Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 6. Tunanin me kike haka? Anti Rakiya ta tambaye ta tana kallanta da idanun tuhuma. Kwalkwaltai da idanunta sannan ta buɗe baki da kyar ta ce ba komai. Don Allah ku daina fushi da ni. Za mu daina fushi da ke, amma sai kin yi mana alƙawarin daga yau babu ki ba Kamis. Ba za ki sake shiga harkarsa ba. Ko a hanya ya tare ki ba za ki taɓa nuna kin san shi ba, balle har ki saurari ƙaryayyakinsa da kalamansa na yaudara. A gidan nan kuma ba za ki sake tayar mana da maganarsa ba. Kuma za ki kwantar da hankalinki ki ci gaba da harkokin rayuwarki da karatunki cikin walwala da kwanciyar hankali, kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa. Na yi muku alƙawari, in Allah ya da duk abin da kuka ce zan kiyaye. Ta amsa kai tsaye. Aka ce wanda ya faɗa ruwa ko takobi aka miƙa masa zai kama. Yafiyarsu take nema, don haka za ta amince da duk abin da za su ce ba tare da ko kaɗan a zuciyarta tana jin za ta aikata ba. Jin da suka yi ta amince cikin farin ciki suka rungume ta. Nan take fuskarsa ta cika da matsananciyar fara'a. Kama ta suka yi zuwa ɗakin ummanmu don su taya ta bata haƙuri kan irin ɓacin ran da ta saka ta tun daga ɓullowar zancen Kamis ɗin har zuwa yau. Malam Bahaushe ya ce kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta son shi ba. Ummanmu bata ja da nisa ba, ita ma ta yafe ma Ziyada. Nan kan gadon ummanmu suka kwantar da ita. Su ukun suna zaune a gefenta cikin hikima da salo na balagar iya magana, suna nuna mata irin matakin da za ta bi a sauƙaƙe wajen yin fatali da Kamis da guntuwar soyayyarsa daga zuciyarta. Da bakinta ta faɗi shi yake ziga ta, da wannan dalili yasa suka yi ta jaddada mata kar ta kuskura ta sake sauraron shi, balle har zantukansa su yi tasiri a kanta. Wanda ya nisa aka ce baya jin kira. Mai rabon shan duka kuwa ko ana bari sai ya sha. Duk maganganun da suka yi wa Ziyada kamar tatsuniya suke a kanta. Maganganun suna shiga ta kunnen dama ne suna ficewa ta kunnen hagu. Ko kaɗan bata ji zuciyarta ta gamsu da maganganun ba, balle ta samu ƙwarin gwiwa aikatawa. Daga bisani ma dai da ta gaji da sauraron su, limshe idanunta ta yi ta fara baccin ƙarya. A dole suka ƙyale ta suka fice daga ɗakin. Ummarmu ta jawo ƙofar a hankali don ka ƙara ƙofa ya tashe ta. A hankali ta buɗe idanunta, ganin babu kowa a ɗakin sai ta saki murmushi, ta ɗaga hannunta na dama ta ɗora a saitin zuciyarta. Ko rantsuwa ta ba za ta yi kafara ba, ta tabbata duk bugu ɗaya da zuciyarta take yi, tana fita ne da sautin sunan Kamis. Ta ina za ta iya rabuwa da wanda zuciyarta ke buga domin sa? Ba ta fara son Kamis don ta daina ba, amma ya zama dole daga ita har shi su ɗan canza salon takunsu. Matakai ɗaya bayan ɗaya har mataki 10 ya shirya musu. Matakan da za su taka domin cimma burinsu na auren juna. Dan da mataki na ɗaya da na biyu ba su yi aiki ba, lokaci yayi da za su tsallaka mataki na uku. Matakin da tabbatar zai jijjiga zukata da yawa. Matakin da bayan afkuwarsa, ba ta jin akwai wani shamaki da ya isa ya hana iyayen nasu ɗaura musu aure a gaggauce. Duk da neman yafiyarsu da Ziyada ta yi, ta kuma ɗauki alkawari har da rantsuwa kan cewa ba za ta sake kula al'amarin Kamis ba. Ummanmu ba ta ji a zuciyarta al'amarin zai kwaranye cikin sauƙi kamar haka ba. A ɗazu bayan ta idar da sallah, ta yanke wa kanta wani mataki da take ganin ƙila idan ta aiwatar ta samu sauƙin al'amarin. Idan da rabo ma komai sai ya wuce kamar ba a yi ba. Ana idar da sallah isha ta saka babban mayafi ta yi sallama da 'ya'yanta kan cewa za ta shiga maƙwabta. A dawo lafiya suka yi mata sannan ta fice daga gidan. Tana fita bata zame ko ina ba sai gidan sa Kamis. Cikin sa'a kamar yadda ta yi fatan ya kasance, tattare da ahalin gidan gaba ɗaya suna nan. Suna zaune a falo kan teburin cin abinci. Ko da aka yi mata tayi da ɗan murmushi a fuskarta ta ce alhamdulillah. Alhaji Abubakar, Yusuf, Kamis har sun miƙe za su bar gurin da tunanin ko gurin hajiyarsu ta zo, ta dakatar da su ta hanyar cewa Alhaji, bismillah. Ai zuwan na tafiyayya ce gare ku gaba ɗaya. Ina fatan ban shiga cikin lokacin ku ba. A'a ba damuwa hajiya, Allah ya sa da ya lafiya. Ya faɗi fuskarsa na ɗan nuna yanayin mamaki. Kan kujerar falon suka zauna, sai 'ya'yan suka zauna a ƙasa kusa da ƙafafun uban. Sabuwar gaisuwa aka ƙara sabunta a tsakaninsu. Hajiya Hauwa ta tambayi lafiyar yara, ta amsa mata da lafiyarsu ƙalau. Umman ta ɗan gyara zama da fuskar ta kadaran kadahan, ta fara magana kan ainihin abin da ya shigo da ita a daidai wannan lokacin. Hajiya, ya muka ji da firgicin wannan magana da yara suka tunkaro mu da ita? Wace magana kenan kike magana akai Hajiya Khadija? Mu magana ai tuntuni ta mutu a gurinmu. Yara duk su biyun ƙananu ne. Aure tsakaninsu abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan lokacin. Hajiya Hauwa ta faɗi maganganun da wani irin ɗaurewar fuska.
Da Alhaji Abubakar mahaifinsa Kamis da Hajiya Khadija a tare suka ba Hajiya Hauwa da wani irin kallo. Ita koko a jikinta ta ƙara haɗe gida sama da ta ƙasa ta yi murtuk. Sai wani karkaɗa ƙafa take. Ita fa zance in dai za a biyo ta kan laifin ‘'ya'yanta, musamman shalelan zuciyarta Kamis, to san babu sulhu babu ɗaga ƙafa. Ko shi ne bai da gaskiya, takan rufe ido ta yi wa ƙaryarsa kwaskwarima da dole a zuba mata idanu ba tare da an ja da dogon zance ko kuma an ɗauki mataki akan yaron ba. Shi kanshi Alhaji Abubakar baya iya wani kataɓus. Ita da shi ɗin za mu ce ta tadda mu je mu. Shi ma mutum ne mai bala'in son yara da kawar da idanu a mafiya yawa daga cikin ƙananan abubuwan da ya kamata a ce an kwaɓe su. Amma shi kasancewarsa namiji da ya fi mace hangen nesa, sai ba a gane son 'ya'yan nashi ƙarara a fili kamar na matarsa. Ko yanzu ma da mamaki a fuskar sai ce, me kike yi haka Hajiya? Ki nutsi mana dan Allah. Kai kuma, sai kuma ya mai da hankalinsa kan Hajiya Khadija. Dan takaitaccen murmushi ya sakar mata. Yana girmama matar, yana ganin mutuncinta sosai da tako da kamewa ke burge shi tun da daɗewa. In ban da zagada zagadan 'yan matan da ke gabanta da ba zai iya riƙe mata su ba, da tuni ya sa kansa a cikin zawarawa. Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Lamarin ai duk bai kai da za a ɗaga hankali ko a jefa kai a cikin damuwa ba. Ni da mahaifiyar Kamis mun zauna mun yanke shawara. Aurensa a yanzu da waɗannan ƙananan shekarun ba zai yiwu ba. Mun faɗa a Kamis, ya kuma fahimce mu, har ma yi mana alƙawarin janyewa gaba ɗaya daga lamarinta. Ita ma yarinyar sai ki sanar mata da haka. Ta kawar da komai daga zuciyarta. Su ajiye wani gigin soyayya ƙuruciya a gefe su fuskanci hidimar karatunsu. Shi Kamis ko jiya ya tabbatar mana da ya ma manta da yarinyar nan. Ya manta da ita shine yake ta bibiya al'amarinta? Yana ziga ta ta bijirewa umarnin iyayenta? Hajiya Khadija ta katse shi da faɗin hakan cikin zafin rai. Idanunta na kan Kamis da yake kallon ta ido cikin ido. Kafin ɗaya daga cikin iyayen ya magana ta ci gaba da cewa, Alhaji, dan Allah ka fahimce ni. Ban zo gidan nan ba sai da muka samu tabbacin har yanzu Kamis bai ƙyale Ziyada ba. Ni magana da ta kawo ni ɗaya ce zuwa biyu. Kamis ya bi ta hanyoyi mabambanta tsakanin ƙarya da gaskiya ya gama kame zuciyar Ziyada. Sai abin da yake so kuma ya ce ta yi shi take aikatawa. Shin za ku aurar da shi yanzu ne? Allah ya kiyaye. Duka duka nawa auta yake da zan yi mishi aure a waɗannan ƙananan shekarun? Kuma ko auren zan yi mishi? Ai ba zan nemo yarinyar da suke shekaru ɗayan aura mishi ba. Hajiya Hauwa ta jero maganganun da fushi sosai a fuskarta. Ta tare gida sama da ƙasa Hajiya Khadija ta yi, ta ɗaure fuska sosai. A kallonta kawai za a fahimci matuƙar ta buɗe baki, tabbas mai daɗi ba za ta taɓa fitowa daga cikinta ba. Fahimtar haka ya sa Alhaji Abubakar ya saurin cewa, Hajiya, ki yi haƙuri don Allah. Kamis dai ba mu shirya yin auren shi yanzu ba. Ba kuma wai don Ziyada ba ta kai ajin irin macen da muke so ya aura ba. Ki kwantar da hankalinki. Al'amarin duk mu miƙa shi a gurin mahaliccin sammai da ƙasai. Idan da rabon aure a tsakaninsu, can gaba za ki ga sun sake haɗewa. A yanzu kin ga Kamis ko sakandare ya ƙi ya mai da hankali ya kammala. Mun gama yanke shawara ni da mahaifiyarsa, makarantar kwana za mu kwashe shi mu kai shi. Wataƙila a can zai fi nutsuwa ya mai da hankali wajen karatu. Mahaifinsa Kamis ya faɗi hakan ga Hajiya Khadija, muryarsa a tausashe. Kafin Umma mu ta yi magana, karaf Hajiya Hauwa ta ce, to kin dai ji, sai ki je ki ja ma yarinya ki kunne ta mai da hankali akan abin da ke gabanta. Ba dai Kamis ba ne? To duk ku kwantar da hankalinku. Za mu ɗauke shi daga unguwar nan don a daina ɗauko kowace irin magana ana yaɓa mishi. Ta ja tsaki sannan ta tashi ta shige cikin ɗaki. Mazauna gurin da suka bi ta da kallo. Lallai ɗan kuka mai jawa uwarsa jifa. Sun kuya da kai Hajiya Khadija tai, idanunta suka cika kwalkwal da hawaye. So biyu tana haɗiye miyau a jere ko za ta samu ta haɗiye wani malolan baƙin ciki da ya mata tsaye a makoshi. Kwarjinin Alhaji Abubakar ne ya hana ta buɗe baki ta yi Hajiya Hauwa wankin babban bargo. Ta tsani a mata magana da siga ta wulaƙanci da ƙasƙanci. Ita fa shi yasa ta bata zo ɗaya da Hajiya Hauwa ba kwata-kwata. Haka ta bar gidan jikinta a saɓule ba tare da ta samu abin da take so ba. Ita abin da ta so, ta kowane ɓangare, su iyayen su kafa ma 'ya'yan dokoki mai tsanani, su ƙara saka musu idanu a gaban idonsu da bayan idanunsu, su dinga kula da shige da ficen yaran, sannan su haɗa da addu'a. Amma iyayen Kamis gaba ɗaya sun gaza fahimtar ta. Sai wasu irin maganganu suke mata da jirwaye mai kamar wanka. A yadda suke nuna mata, kamar dai Ziyada ita ce ta maƙale ma Kamis. Shi tuni ya manta da al'amarinta. Tana kallon sa'a da za ta fita, Kamis ɗin ya bi ta da wani irin kallo har ta fice daga falon. Tana hanya ta yi kwafa ya fi so 10 kafin ta ƙarasa gida. Ziyada! Ziyada!
Ziyada! Tana shiga ta fara kwala ma yarinyar kira tun daga bakin ƙofar falo. A tsorace 'ya'yan gaba ɗaya suka fito suna kallonta, idanunsa a warwaje, hankalinsa a tashe. Gadan-gadan ta nufi Ziyada, fuskar ta a ɗaure tamau. Da saurin gaske Ziyada ta duke a ƙasa tare da sa kuka. Ta zata rufe ta za ta yi da duka. Ta kuma san in dai wani dukan za a sake mata, bai wuce akan soyayyarta da Kamis ba. Cikin kuka ta fara rantsa-rantsan ta rabu da Kamis har abada, a yi mata haƙuri. In Allah ya da ba za ta sake ba. Dan girman Allah kar a sake dukanta. Hannunta na dama ummanmu ta damko da ƙarfi ta miƙar da ita tsaye. Fuskar ta a ɗaure tamau. Ta kalli Ziyada na tsawon daƙiƙu 15, sai kuma ta fincike hannunta da ƙarfi ta tura ta akan kujera. Kafin ta taso ummanmu ta sa ƙafarta guda ɗaya ta tokare gaban kujera. Idanunta sun kaɗa sun yi ja sosai. Da tsawa sosai a muryarta ta ce, "Ziyada! Wace ni a gurinki?" "Mahaifiyata, ke mahaifiyata ce, ke kika haife ni." Ta amsa a tsorace, bakinta na rawa sosai, idanunta a warwaje, ga hawaye kace-kace a fuskarta. "Da kyau, Ziyada, umarni zan miki a matsayina na mahaifiyarki. Tunda dai kin tabbatar min ni ce na haife ki, daga yau na haramta miki kula Kamis har abada. Kina ji na?" "Naji, na ji ummanmu, wallahi na ji, zan kiyaye in Allah ya yarda." "Kar ma ki kiyaye, kar ki kiyaye, kin ji ko Ziyada? Da yarda Allah wannan shine karo na ƙarshe da zan miki magana kan umarni ko hani akan lamarin Kamis. Na baki umarnin daina kula shi a karo na ƙarshe. Idan kika sake, zan baki da lamarinsa. Amma duk abin da ya biyo bayan tarayyar ku, kar ki yi kuka da kowa, ki yi kuka da kanki." Hu ta wuce zuwa cikin ɗakinta a fusace. Wani irin ɗaci take ji yana tasowa tun daga can ƙasan maƙogaranta har zuwa kan harshenta. Duk da ta so riƙe kanta ta kasa. Kan hannun kujera ta ɗora kanta ta fashe da wani ƙaƙƙarfan kuka. Da saurin gaske yayyen nata suka rufa a kanta suna rarrashinta. Ba su yi gigin bin bayan ummanmu ba. Ta yi fushi sosai. Idan ta yi irin wannan fushin kuma ta hana su riƙa shiga harkarta. Bayan ƙanƙanin lokaci ita da kanta za ta sako. A lokacin ne suke da damar da za su ba ta haƙuri kan laifin da aka yi mata. Rarrashin Ziyada suka yi da tausasan kalamai har ta yi shiru. Cikin hikima suka ringa nusar da ita irin ladan da ke cikin bin umarnin iyaye, musamman mahaifiya. A wannan lokacin ta ƙudurce a zuciyarta Kamis ko shine autan maza. Za ta yi yaƙi da zuciyarta ta fatattaki soyayyarsa daga cikinta. Bayan wata 2 kamar lamura sun canza. Kamis iyayen shi sun ɗauke shi daga unguwar kamar yadda suka faɗa ummanmu. Lamarin da ya sa hankalinta da na 'ya'yanta kwanciya kamar tsumma a randa. Suka ci gaba da al'amuransu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, farin ciki da walwala kamar da yadda suka saba kafin ɓullowar zancen Kamis. Saboda Ziyada ta watsar da lamarinsa gaba ɗaya. Duk ƙwaƙon mai saka idanu, babu wanda zai ganta ya ce akwai wata ɓoyayyiyar damuwa ko kaɗan a zuciyarta. Wata ranar Litinin tun da suka tashi gabatar da sallar asuba, ta fara yi wa 'yan uwanta ƙorafin sanyi take ji, kamar dai za ta yi zazzaɓi. Da tausayawa suke mata sannu. Anti Raƙayya ta sarka mata ruwa mai ɗan ɗumi a buta wanda za ta yi alaula. Bayan nan suka bata rigar sanyi mai kauri sosai ta saka. Tana idar da sallah ta koma ta kwanta ta lulluɓa da bargo. Wannan shi ya taimaka mata wajen rage ƙarfin sanyin da take ƙorafin tana ji. Har ta fara bacci lafiya ƙalau, cikin hukuncin Allah sai sanyin ya dawo har ya fi na ɗazu. Lokaci ɗaya ta fara rawar ɗari, haƙwaranta sai kaɗuwa suke kaf-kaf. Daga nan kuma sai zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta. Abu kamar wasa, haka ta yi ni tana zazzaɓi. A nan cikin layin nasa akwai wani likita da suke kira Dr. Nura. Bayan kasancewarsa likita, akwai babban kemis da ya buɗe a unguwar. Domin marasa lafiya na cikin layin shi suke fara tuntuɓa, kuma cikin hukuncin Allah, a mafiya yawan lokuta ana samun dacewa. Sai dai idan ciwon babba ne, shi da kansa yake bayar da shawara a wuce asibiti. Ko da zazzaɓin Ziyada ya ƙi sauka bayan ta sha paracetamol, zuwa ƙarfe 10 na safe, Hajiya Khadija ta kira shi a waya ta sanar da shi. Uzuri ya bata kan cewar yana asibiti, ya buƙaci ta haɗa shi da Ziyadar a waya. Da ke ta iya dauriya ta faɗa mishi duk yadda take ji. Katse wayar yayi, bayan mintuna 10 ya kira ummanmu, ya ce ta aika ta kemis ɗin shi a bada magani. Ya kira ya faɗa musu duk irin magungunan da za a bayar, har da allura na kwana 3. Bayan ta sha maganin, ɗaya daga cikin yaran shagon ya mata allura. Madadin jikin ya sauka sai ya ƙara ɗimewa. Haka suka kwana suka sake yini tana cikin halin rashin lafiya. Ya jikinta? Har yanzu zafin bai ragu ba? Ummanmu ta tambaya da yanayin damuwa sosai a fuskarta. A hankali Anti Karima ta yaye katon bargon da Ziyada ta lallaba da shi.
Ta ɗan saka tafin hannunta a wuyan Ziyada, sai kuma ta yi gaggawa ɗaukewa. Ummanmu, zafin nan fa ƙara hawa yake yi. Wannan karan dai treatment ɗin Dr. Nura ba a yi sa'a ba. Ko dai za mu kai ta asibiti. Kin ga jiya haka aka kwana asa-asa. Kar ya zo yau ma a maimaita irin na jiya. Duk da dai ba a fatan haka. A kasalance ummanmu ta shiga cikin ɗakin. Ta cire hijabin jikinta ta ɗora a gefen gadon Rukayya. Ta ƙarasa kusa da Ziyada, ita ma ta sa hannu ta taɓa gefen kafaɗarta. Wash, wash Allah na, ummanmu hannunki sanyi sosai kamar kin ciro a firij. Ziyada ta faɗa hakan da rawan murya sosai irin ta wacce zazzaɓi ta yi wa mugun kamu. Cikin yini biyu kacal. Da sauri ummanmu ta ɗauke hannunta tana yi mata sannu. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ga Anti Rukayya ta shigo ɗakin da sallama a bakinta. Rukayya, ya ake ciki? Kin samu Dr. Nura? Eh ummanmu, yana nan, gashi can a falo. Ya biyo ni don ya ga yanayin jikin nata yake. Ya ce mu fito da ita. Idan kuma ba za ta iya ba sai a mishi izini ya shigo. Ba su yi yunƙurin fita da ita ba saboda yanayin jikinta. Gyara mata kwanciya suka yi, akwai hijab a jikinta. Rukayya ta koma falo ta yi mishi izinin ya shiga cikin ɗakin. Bayan gwaje-gwaje da tambaye-tambaye irin nasa na likitoci, sai ya ɗebi jininta, sannan ya maƙala mata ƙarin ruwa bayan yi mata allurai a cikin ruwan. Da mamaki yake ta kallonta, ya san Ziyada ba sani na sama-sama ba. Irin canje-canjen da yake gani a tattare da ita ya ɗan bashi mamaki. Cikin jakarsa ta likitoci ya adana jininta da ya ɗauka. Domin fara share ma kansa tantama, sai ya ce mata, yaushe rabanki da ganin baƙon wata-wata? A tare ƙirjin uwa da yayin ya buga daram. Idanuwa waje suke kallon likita, sai kuma suka mai da hankalinsa kan Ziyada da ta yi shiru tana tunani. Wannan watan ne kawai ban gani ba, amma da yake yana min canjin kwanaki wasu lokutan, sai ban ɗauki hakan a wani ciwo ba. Ta amsa kai tsaye bayan ta gama tunani. Dakta, kana tunanin wani abu ne? Ko akwai wata matsala? Umma ta tambaye shi da rawan murya. Kallon ta yi, sai kuma ya sakar mata murmushi. Babu komai fa Hajiya, kawai dai na mata tambayan ne ina tunanin ko bacterial infection ke damunta. Zan wuce yanzu. Na ɗebi jininta, zuwa 10 na safen gobe in Allah ya da sakamakon abin da ke damunta zai fito. Godiya mai auki umman mu ta yi mishi, gaban jikinta a saɓule. Haka kawai ta tsinci kanta da mutuwar jiki tun daga jin tambayar da likita ya ma Ziyada. Ko bayan fitarsa haka ta zauna ta zuba tagumi da hannu bibbiyu, zuciyarta cike da wani irin sake-sake mabambanta. Ita zuciya kullum umarni take da mummunan aiki. Da wannan hali irin na zuciya, haka ta saƙa ma umman mugayen tunani da ko a mafarki ba ta fatan ganin faruwarsu. A wannan dare, wani irin bacci na rabi da rabi ne ya dinga walagigi da ummanmu. Da ta fara baccin kamar wadda ake tayarwa sai ta farka a firgice, hankalinta a dugunzume. Har wannan lokacin tunanin tambayar da likita ya wa autata ya ki fita daga zuciyarta. Daga ƙarshe da ta tabbatar ko ta kwanta ba za ta samu bacci a mutunce ba, sai ta miƙe tsam ta shiga bayanta ta ɗauro alaula, ta shimfiɗa sallaya ta saka zumbulelen hijabin sallarta ta fuskanci gabas. Ta fara kai kukanta ga mahaliccin sammai da ƙasai. Sai gab da kiran sallah asubahi nan nauyin bacci ya ɗauke ta mai tafa da munanan mafarkai. Ko da ta farka ta jiƙe da gumi sharkaf. Idanunta na sauka akan agogo ta ga ƙarfe 5 har da minti 50 na asuba. Har an idar da sallah ba ta samu gabatarwa akan lokaci ba. Abin da ba za ta iya tuna lokaci na ƙarshe da ya faru da ita ba. Jikinta a saɓale kamar wadda aka naɗa na jaki ta tashi da kyar zuwa ban ɗaki. Zuciyarta cike da tunanin mafarkan da ta yi. Duk da kaso 60 cikin 100 na mafarkanta, ta manta takamaiman abin da ya faru a ciki. Tana idar da sallah Karima da Rukayya suka yi sallama a ƙofar ɗakin. Sabo ne da suka yi tun suna ƙanana, da sun idar da sallah za su leƙa su gaida iyayen. Ummanmu alhamdulillah, Ziyada sauƙi ya fara samuwa. Jiya cikin dare bacci ta cikin nutsuwa. So uku muna farka muna taɓa jikinta ko da zazzaɓin, amma har yanzu sanyi ƙalau. Da kyar ma muka tashe ta ta yi sallah asuba saboda daɗin bacci. Kuma ta tabbatar mana babu inda ke mata ciwo sai rashin ƙarfin jiki. Rukayya ta faɗi magana da kara ɗin murnar fara samun sauƙin ‘yar uwar tasa a muryarta. Ta faɗi da kyar. Gefe ta kau da fuskarta a sanye ta ƙara da cewa Allah ya ƙara sauƙi. Ummanmu, me yake faruwa ne? Ko baki da lafiya? Karima ta jera mata tambayoyin, yanayin fuskarta na bayyana damuwa. Shiru tai, madadin ta amsa, sai ta ƙura guri ɗaya idanu, alamu na afka cikin zuzzurfan tunani. Ga damuwa ƙarara suna gani akan fuskarta.
Aiko, Tab, da akwai magana, wai ga ta riƙe mai wanka. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.